Mun zo siyan kujeru.
Kayan ɗaki.
Honestly, Nura, kuɗin da ka bani fa ba zai yi ba har ga
Kai don durin uwarku na lura yanzu a komantar daga na yi bidiyo a nan ƙasar na Maryam Yahaya.
Rikicin Hassan Makeup da Maryam Yahaya ya yi tsamari. Rikici ya ɓarke kan auren Nura T-Boy da Alfa. Labarai da ɗumi-ɗumi shine a halin yanzu rikicin Maryam Yahaya da kuma Hassan Makeup ya yi tsamari matuƙa gaya a TikTok. Wannan rikici da ya samo asali ne tun bayan da Hassan Makeup ya yi wani faifan bidiyo a cikin comment section ɗin Idris Mai Wushirya, inda wani fans ya yi comment cewa, "Hassan Makeup, zo ka ga abin da ake yi." Inda Hassan Makeup kuma ya yi wani faifan bidiyo inda ya ɗura musu ashar daga shi har Maryam Yahayan. Ya ce kuma Maryam Yahaya karuwa ce, ana mata kawalci tsakaninta da kuma shi wannan Idris Mai Wushirya shine kawalin. Wanda hakan ne ya jawo jama'a da dama suka dinga zagin Hassan Makeup, wanda hakan ne ya saka kuma har yanzu rikicin nasu bai tsaya nan ba. Amma sai dai Hassan Makeup a wani faifan bidiyo da zamu kawo muku shi a gaba ya nuna cewa komai an sasanta. To ma sauraro, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Inda bar in gani nawa na Maryam Yahaya, nawa na Maryam Yahaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai don durin uwarku na lura yanzu a komantar daga na yi bidiyo a nan ƙasar na Maryam Yahaya. Tabbas na Maryam Yahaya wayan gama masifa. To mun yi daɗi, mun yi daɗi, mun yi daɗi ni da ita, mun yi daɗi ni da ita, mun yi daɗi da Maryam Yahaya. Tabbas na Maryam Yahaya ne. Uwayen gama masifa, uwayen gama bala'i. Mun yi daɗi ni da Maryam Yahaya yanzu ni da ita tabi da tabi gashin gindin mata. Ba faɗa kuma ta ce ta yahe mun, ta ce ta yahe mun duniyar lahira. Faɗa babu shi, duka mun shirya ni da ita. Ta ba yaro lamba daga sun gamu suna corresponder ma yanzu da yaro suna WhatsApp, suna komi da komin.
Hassan Makeup, wallahi in dai Maryam ya ce ka je kai gaggawa, ka je ka bata haƙuri, ka je kai gaggawa ka bata haƙuri, don wallahi ka tafka da na sani da ka taɓa wannan bayar Allah Maryam ya. Me yasa Hassan Makeup, me yasa zaka yi haka Hassan Makeup? Ka fito ɗayan biyu, kana so wani yaro dan ya haɗu da ita, fans ne, kana so dan Allah ta bada namba, ta zo, ta zo, kayi kayi tayi kayi kayi, sai kuma ka zo ka fito ka zazzage ta. Me yasa? To wallahi sai kayi da na sani. Kai gaggawa ka je kai bidiyo ka bata haƙuri. Saboda me na ce haka? Wallahi ka ji ko ka ji in gaya ma, na rantsi maka ko ba ka da babbar masoyiya irin Maryam Yahaya, saboda farkon ganin bidiyon ka a wayan Maryam Yahaya na fara ganin bidiyon ka. Maryam Yahaya status ɗinka ta shayi a kwanakin baya, na ganka na ce wannan bawan Allah ba, ta ce aibi wannan bawan Allah yana bala'in burge ni. Na ce me yasa Maryam yake burge ki? Ta ce wallahi bai da damuwa, shi a zage shi sai da ya fito ya zage zage ya mai da abin wasa, ga ya fito yana tara yana ta me. Na rantsi da Allah in gaya mako, saboda Maryam ya na fara yin ka, kawai na ji ina son in kulla abota da kai. Da ka zo Najeriya na ce Maryam ga mutumin naki Hassan Makeup ya shigo Najeriya. Ta ce min aibi da a ce ina ƙasa da sai ka kira shi ya zo mun gaisa. Haka akai, amma ba baka san me yake zuciyar baiwa Allah nan ba. Kawai ka zo ka kafe ta, ka fara zazzagin ta. Kai abokina ne, ita kuma na ɗauke ta a matsayin yayata. Ba zan ɓoye muku ba, saboda ni Maryam tun kafin na fara social media muke tare da ita. Ka nan wannan hotuna ne tun kafin in san me nake. Nan ma hotuna ne tun kafin ƙara sanin me nake. Yanzu kuma kowa ya san na san me nake, kun gane ko? So abin da ya kamata gaskiya ka je ka ba baiwa Allah na haƙuri ya san me ka matsayin kana abokina, shawara da zan baka, don wallahi Maryam ya tana bala'in yinka. Kuma da ka fito kana maganar bidiyon wannan yaron akan ya za idan Allah ta bada lamba a bashi me da me, Maryam sai da zo ta WhatsApp, kaga WhatsApp din mana, take yin magana, take ce min dan fim, kaga mutumin yayi yau bidiyo a biyo ta kaina, ya nemo mun fans ɗina, ga nan ku karanta ku gani. Faka baka ta ce in tura mata lamba san me, kuma na tura mata. Ta ce ta kira ka WhatsApp call baka daga ba. Lokacin da tana so a bawa lambar, ta kira na baya, ta ce in ɗau lambar ta in ba Hassan Makeup ya haɗa ta da yaran su gaisa a saving ɗin lambar juna. Amma me hakan duk bata faru ba. Mutane sun zaga ka zo kana zazzagin ta, har kana haɗa ta da wa'annan celebrities ɗin namu, abokanan sana'armu. So
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine rikici ya barke kan auren Nura T-Boy da Alfa. A halin yanzu dai rikici ya barke ne tun bayan da Alfa ta je ta siyayyan kayan aure, musamman ma irin su gado da kujeru, inda ta yi faifan bidiyo ta ɗaura a TikTok, ta ce lalle wannan abu kuɗi da Nura T-Boy ya bata yayi kaɗan, domin kuwa abun da take son siya ya wuce irin kuɗin da ya bayar. Kujeru take son siya na miliyan 5 da gadaje masu tsada. To tun bayan ɓullar wannan bidiyon ne shi kuma MMT Baba ya soko baki cikin lamarin, inda ya bayyana cewa lalle shi wannan Nura T-Boy bai kyauta mai ba, A matsayin na abokin shi bai taimake shi ba, amma ya je zai yi marke da Alpha Charles. Lalle dai wannan abu ya yi tsamari. Yanzu dai za mu kawo muku fayafayen bidiyon yadda rikicin ya ɓarke, sai ku gane wa idonku. Amma ku daure ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Amarya, mun zo sayan kujeru. Kayan ɗaki. Honestly, Nura, kuɗin da ka bani fa ba zai yi ba har ga Allah.
To har kuɗi ya bayar kenan.
Kaga kujerun da nake so can.
Ka gan su can, Nura.
Na gani.
Sun ce 5,200,500.
Kuɗin sayyara na kenan. Miliyan 5 kuɗin sayyara.
Wannan da za mu aje a falo, wanda za mu dinga soyewa a sama.
Yawa, ka gan shi nan, Nura.
Munafiki, ina zuwa kanka munafiki. Cikin Allah ka zaɓi marke sama da ni ko? Ka zaɓi marke sama da ni ko? Ka je ka ci gaba da marken naka saddan saddan, ina nan zaka zo ka same ni, Nura Tiboy. Maimakon miliyan 5 ɗin nan ka je ka siya min sayyara ta a zauna lafiya, shine ka zaɓi marke ko? Har kujerar miliyan 5 zaka sai saboda aje ka sama kai marke ko? Kai ga kan munafiki da rosheshen kai, gajeren banza, gajeren wafi ko? Billahi lazi ba za ka girma ba, haka za ka zauna a gajeren ka. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ko kaki ko kaso, ni ɗin nan dai na fi ka sai mutumin banza. Allah yamma da kai ya kai ka inda ake yanka an tusaira tsakani da Allah fi sabilillahi. Ko yanzu miliyan 5 ɗin nan, ni yanzu da an saya masa yara na ba an zauna lafiya ba. Eh Nura, yanzu da ni ka zaba ko marke ya fi ni ko? Ina nan ni ne zan yi jinyan ka, je ka dawo, ina nan. Eh, duk da ba za ne ka dafe ba luwalo na billahi lazi, tun da Garba ma bai dafe ba, Hajiya Sadiya Haruna kuma ta sa bakinta a cikin wannan lamarin, shikenan ka zama rest in peace. Allah ya ci kanka marigayi. Sababbin shaddan nan da ina zaune, wannan miliyan 5 din ma ni zan ci.
Give me marke, I will give you phone.
Marke? What is marke? Marke. That sound familiar. Marke me marke? Me marke ne ma? Marke, na taɓa jin marke.
Eh, ni ma na taɓa ji, ni ma na taɓa ji.
Jama'a, ku gaya min me marke, gaya min satan ansa a comment section.
Eh, marke saddan saddan.
Marke, jama'a, me marke? Ku gaya min a comment section.
Marke saddan saddan.
Come on, you guys tell me in comment section what is marke. Marke sada.
Yeah?
Seda, seda. Seda, seda. Firewood. Is firewood? Is firewood? Is this one? Is this one?
Eh, no.
It's not this one, marke?
No, yeah.
Is this one? This one marke?
Yes, marke.
Oh, this one marke.
Shi ɓangaren marke dai ba a wasa da shi, eh, a kiyaye, ki ce mishi ya haƙuri saboda shi marke saddan saddan. A daina wannan ko? Bai kamata ya ce miki wanda ya miki magana ki buga markensa wannan abun ba, bai dace ba.
To ai mazan ne. Kuma
Eh, kin san rayuwar namu ne, idan babu marke saddan saddan akwai matsala.
Ni babana ne.
Yes, ki ba shi haƙuri, ki ce in ji ni MMT Baba shugaban yan marke ya ba da haƙuri a janye wannan lamarin.
A'a.
A taimaka, a taimaka mu masu marke ina da
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labaran namu, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanun su. Kun dai cewa rikicin Hassan Makeup da Maryam Yahaya ya yi tsamari a halin yanzu, inda rikicin ya ƙara kai wani ruwa rana har wasu jama'a suka shigo cikin lamarin domin su kawo agaji. Kana kun ji cewa kuma rikici ya ɓarke kan auren Nura Tiboy da Alfa, wanda a halin yanzu dai za su sake shiga wani rikici tun baya da Sadiya Haruna da ta musu sulhu. Domin sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.